Duk inda yaƙi da cin hanci da rashawa yake, akwai political undertone a cikinsa, because shi political will ne yake sa. Ban san yadda zaka fassara mun bashar faɗi ba. Magana maka na hannu ya san na gida ba. Abin da na ce shine, ba zan taɓa yadda rubuta takarda in ce mu ne maka yi wannan bidiyon ba, wanda abin da zai sai da wannan bidiyon a wannan lokacin ya cimma abin da ake so shi kaɗai za mu yi. Idan hanyar da na ce a zo a yi ita ce wadda ya kamata a ce a yi, kuma kowane ɓangare ne masa adalci. Ban taɓa fitowa na ce wannan bidiyon ƙarya ba ne, kuma zan iya tabbatar maka da cewar ko zuwa yanzu ba na zamanin cewar wannan bidiyon ƙarya ne. Akwai hujjoji ma da nake da su ƙwarara, wanda rannan da muka yi interview da na gaya masa, na ce tun ina gwamnati, gwamna ya zo yake validating ɗin bidiyon da karan kankin kansa. Ya yake validating ɗin bidiyo? Duk wanda ake zargi da maganar bidiyon nan, an bi ayyukansa gaba ɗaya, an je an ƙwace. Bayan an ƙwace, aka rinka bin kadarorinsa ana attacking. A ciki yana da court order a asibiti da yake ginawa a Court Road, amma aka je aka ɗebi jami'an tsaro, aka je aka rushe wannan asibitin. Da aka zo za a aiwatar da, za a ƙaddamar da ginin makaranta da aka ce za a yi, sai gwamna yake cewa dama ni ne na bashi, in za ku iya tunawa, da na ɗauka ɗan goyo ne, da na ɗauka ɗan menene. To abin da muke cewa circumstantial evidence a cikin law shine babu rami me ya kawo rami. Ko kisan kai ne, hardly ka taba ga mutumin da ya ce maka ai a cikin kisan kai, laifin kisan kai an kawo ana bincike, daga cikin guda 10 za ka ga guda bakwai sai dai a duba circumstantial evidence. Shi ma is best form of evidence. To saboda haka hardly ka ga mutum ya ce ai na ga yanda ya ɗauka ya buga masa, ko na ga sanda ya ɗau bindiga ya harbe shi. Waɗannan to wannan Yawwa, circumstantial, a'a, hujjoji ne wanda yawwa.
Labarin zuciya dai. Eh, labarin zuciya tambayi fuska.
To saboda haka idan ka ɗauki wannan maganar, sai yake tambaya na farko shine ya bashi, which means da ya bashi priority a gurin, tunda ai ya san gurin, ila ya san kuɗin gurin yana buƙatar makaranta, amma bai bashi ya makaranta ba, sai ya bashi asibiti, asibiti nashi private clinic. Amma sai yanzu ya ga amfanin bari ya zo ya karɓa ya yi makaranta a gurin. Me yasa ya ce? Kuma a ciki sai yake tona kansa da kansa asiri, sai yake cewa dama ni ne na bashi, amma na ɗauka ɗan goyo ne, na ɗauka. To ka ɗauko dokar anti corruption, ita kuma alaƙa ma ka yi ta da ɗan kwangila laifi ne a gurin su, laifi ne a bisa dokar anti corruption. Bari ce maka a gurin mutum da yake substantive chairman har yanzu. So da haka a gani na akwai abubuwa da dama da suke bayyana abubuwan a fili. An ce hadari gabas, mai hankali sai duba yamma. Mu abin da muka ce a wani lokacin, a zo a bincika, a kawo hujjoji, amma ba wai shi ba, wanda yake ba ma shi ba, ba zan taɓa haɗa baki a je a sa masa ƙarya a ce mun yi abin da ba shi kiran ba. A wannan lokacin an yi ta yi na kuɗi maƙudai sharfaɗi, amma abin da nake son gaya maka kuma, waɗanda suka yi wannan abin suna cikin gwamnati yanzu, ana shan shayi da su, ana mu'amala da su, kuma sun so a lokacin a yi kudta ɗin. Ni mu na yi in wannan ne hannu ya san na gida, to kila na yi. Amma abin da na yi shine na buɗe case file a gurin wanda na yi ɗan ba. Sannan case file ɗin nan, Allah shine shaida, mun rubuta a Australia, muka ce a je a yi mana forensic analysis na bidiyon nan.
Bidiyon.
Yawwa, kuma kila ina da report ɗin, kowanne abu daki daki yake zuwa a Australia.
A mu tsaya kila ne ko kana da
A yayi lokaci zai yi, Alhaji.
A.
Commission ɗin nan da aka zo aka kore, to kai Abubakar Rano, tambayi kanka, me yasa lokaci ɗaya kawai aka zo aka kama Muhuyi, aka yabe shi, aka kore shi daga gurin? Me yasa? Ai akwai abubuwan da ake nema. An zo ana neman file. Me yasa ake neman file luka? Bari in gaya maka wani abu ɗaya. Ai akwai file luka da suka yanzu misali kamar layin ta Ambo. Me yasa za mu gaba wannan program ɗin ne wai akan maganar aikin da ne anti corruption? Magana muke ta siyasa, magana muke ta zaɓe.